Da shahara, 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 Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke watsa shirye-shiryenta a Kaduna, arewacin Najeriya. Kuma a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show, Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana, inda muka samu bakuncin ɗan rajin kare haƙƙin bil'adam, Alhaji Musa Jika, wanda ba bako ba ne a kafofin yaɗa labaru na gida da na waje. Yau muna tare da Alhaji Musa Jika a wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Alhaji Musa Jika, muna maka barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana.
Barka ka dai.
To, ya aka yi da jama'a?
To, mun gode wa Allah.
To, ya gwagwarmaya?
To, ana nan ana yi.
An tsayu akan ta kenan.
Ai rayuwar ma gaba ɗaya gwagwarmaya ce.
Ita kanta rayuwar ma gaba ɗaya.
Ita kanta Duniyar ma bata tsayu ba da aka yi gwagwarmaya.
To, masu kallon mu, kun ji bakon namu dai shine Alhaji Musa Jika, da za mu kalli ababe daban-daban kama daga al'amurori na tauye haƙƙin bil'adam da ma kuma yadda aka zargi hukumar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna da irin abubuwan da suka faru musamman a ƙaramar hukumar Igabi a Maraban Jos. Wani al'amari ya tayar da hankalin al'umma, kuma daga bisani wasu al'umman sun yi da na sani akan abubuwan da suka faru, duba da irin yadda bayanai ke fitowa. Kuma wannan ya kamata ya zama izina ga al'umma wurin ganin cewa a tsaya a tantance sahihan bayanai, domin Bahaushe ya ce wai in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. To, balantana ma wannan ba ɓarawo ne ba ce. Duk da yake akwai zarge-zarge da ake yi, to amma zance mafi inganci, mafi rinjaye ya nuna cewa akwai abubuwa da suka faru na kurakurai kama daga ita hukumar 'yan sanda, balantana abin da ya shafi zuwa ga su kansu al'umma gari wa'inda kila ake zargin da zama kanwa uwar game da kuma ruruta wa'innan al'amura. Wannan baiwa Allah dai, a madadin tashar Tauraruwar Arewa TV, muna fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah kuma ya baiwa iyalanta haƙuri da ma sauran dukkan wa'inda wannan rashi ya shafa. Alhaji Musa Jika, a matsayinka na mai kare haƙƙin bil'adama, an je ka a wasu kafofin yaɗa labaru inda kake ta maganganu dangane da kisan wannan mata da kuma tada jijiyar wuya. Ya nuna wannan dai ya nuna kenan kamar yadda kila sauran jama'a ke zargin ku cewa 'yan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ba kwa shiga inda aka zalunci talaka sai abin da ya shafi wasu abu da suke kamar ko in ce cin karo da addini ko wani abun da kuke sa baki. Ashe ya nuna kenan wa'annan al'amura da suka faru yanzu kun wofintar da wa'annan al'amura. Da farko dai, ya kalli wannan al'amari da ya faru a Maraban Jos da kuma irin hanyoyin da kake ganin ya kamata a bi don magance aukuwar irin hakan nan gaba? Ya Alhaji Musa Jika ke kallon wannan?
To, wato ka san har kullum za mu kalli su al'umma namu ne.
Na'am.
Sai mu Kwarai kuwa.
Inda muke rayuwa kenan. Locality mu.
Eh, za mu kalli al'umman namu ne.
Na'am.
Shin wani irin al'umma ne yanzu muke haifa yanzu? Kuma wani irin al'umma ne muke ƙyanƙyashewa? So wannan abubuwa wajibi ne mu kalle su. Kuma wani irin tarbiyya ne muke bayarwa ga su irin al'ummomin da muke ƙyanƙyashewa? Saboda duka waɗannan abubuwa duka gabaki ɗaya ni na tattara shi gaba ɗaya da akwai rashin tarbiyya da kuma shaye-shaye da kuma rashin girmama na gaba da kuma rashin shugabanci da aka samu a arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
To, abin fashin baki dala-dala in ji yadda wannan al'amari zai kasance.
Yawa, kaga kafin na wannan matan ya faru, 18 ga wata ɗin nan, makamancin wannan ya faru a Kano.
A jihar Kano?
Kwarai, a wata makaranta ana ce mata St. Louis.
Na'am.
Aka kashe wata yarinya, kuma 'yan uwanta ɗalibai su suka kashe ta, saboda makarantar boarding ne.
Makarantar kwana ne?
Makarantar kwana ne, amma makarantar kaman makaranta ne wanda tana ƙarƙashin missionaries.
Kamar masu yaɗa da'awa kenan.
Eh, kamar dai missionaries irin na da.
Mission. Na'am.
Ai kaji an ce St. Louis.
St. Louis ba?
Yawa, St. Louis. So kaga makaranta ne wanda ana danganta ta da makaranta ne na mission, amma kuma suna ba da nagartaccen ilimi.
Kamar mabiya addinin Kirista za a ce kenan?
To a'a, to ai makarantar sai ta zama Da mai addinin Kirista ɗin da mai addinin Musulunci da ma wanda ya ce ma babu ma Allah ma gabaki ɗaya.
Wato haɗaka ce. Haɗaka ce kawai.
Duka ana karatu a gurin.
Ɗan adam ake kallo.
Kwarai kuwa. Kuma ta kwana ce kuma makarantar. Yarinyan ana ce mata, ina gani ko ina gani kamar ana ce mata Maimunatu Sani Yaro. Sunan yarinyan kenan.
Wadda aka kashe ɗin kenan.
Ita wacce aka kashe. Abin na zo da shi, yana nan a cikin littafi na nan. Wanda aka kashe ɗin saboda azabtarwa, saboda an sa ta ta yi durƙuso akan wani falalan dutse.
Ha, kamar kneel down da ake cewa.
Yawa, wanda yake kuma har ta kai ga tana maganan a bata ruwa ta sha, kuma abin ana maganan wai an ce ta je ta yi sallah. To ga ya mace, in ka ce mata ta je ta yi sallah, ta ce maka tana da lalura, a matsayinka na mai hankali ko kuma a matsayinku na mata, ya kamata ku fahimci Tana da hujja.
Me take nufi?
To amma duk da haka yaran nan suka yi sanadiyan mutuwan yarinyar nan a nan jihar Kano ranar 18 ga wata ɗin nan. To har ma muna ta sauraron mu ji me gwamnatin jihar Kano za ta yi, saboda ana kallon kusan kaman 'ya'yan da suke makarantar 'ya'yan shafaffu ne da mai, wanda kuma bai kamata a ce kuma an samu haka ba. A ce kuma a jihan da ake kallo na musulunci ne. A ce irin wannan ya faru.
To da za a iya kamar akwai bambanci da wancan, duk da yake dai kisa kisa ne.
Saboda
Mutuwa mutuwa ne, sai dai sabubba.
Ai sanadi, ai azabtarwa, azabtarwa kuma ta kai lokacin da take bukatan a bata ruwa ta sha.
Tana neman agaji.
Aka ƙi bata. Su yaran da suka tona cewa ai ɗalibai kaza su ne suka azabtar da ita ta kai ga wannan rasa ranta, suke gaya mu mahaifiyar yarinyan, tana ma asibiti ne mahaifiyar yarinyan, amma dole ta bar asibitin ta zo ta ga halin da yarta take ciki, ta ga yarinya a mace. Amma su malaman makarantar sai suna maganan cewa ta ɗauki ƙaddara kawai ta ban ma Allah. So sai ka tsaya ka ce, to wani irin tauhidi ne wannan, kuma wani irin al'umma ne muka koma? Mutanen arewa da aka san su da kawaici da yakana, amma yau sai ya zamanto kawai ana kafin yaro ma ya zo duniya ma kawai ya zo da cikin da zalunci da kuma da rashin mutunci da kuma rashin ganin girman na gaba. So kaga wannan wani ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'umman arewa ga baki ɗaya, wanda yake da ai ana kallon irin waɗannan abubuwan kamar ya fi faruwa a kudancin ƙasar nan ne. To amma sai gashi a arewa ya faru, amma har yanzu ba mu ji abin da gwamnatin jihar Kano ta ce game da kisan wannan yarinya ba.
To wai Alhaji Musa Jika, kafin mu je ga magana Maraban Jos ɗin nan, ya ka ɗauke yanayin ran ɗan adam da yadda hukumomi ke ɗaukar rayuwar ɗan adam da yadda ma al'umma ke ɗaukar matsayin ran ɗan adam wai?
To kaga wani abu ne wanda yake yana da tada hankali, yana kuma da firgici.
Sarƙaƙiya.
Yana da firgici saboda shi wanda ya yi ɗan adam ɗin shi ne mahalicinmu, shi ne ya ce haƙiƙa ya karama ɗan adam ya kuma girmama shi.
Allah
To amma ka kawai wani ya sha ƙwayan shi.
Ɗan adam aka ci gaba.
Eh, ɗan adam.
Ba wai mai addini kaza ba.
A'a. A'a, ba a faɗi addini ba.
Ɗan adam aka ambata.
Ya ce Ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam.
Hakika.
Shi ya faɗa. Amma kawai wani sai ya zo ya maka kisa na wulaƙanci, ya ci zarafinka, ya wulaƙanta ka, ya muzanta ka yadda yake so. To kaga wannan abu yana da ban tsoro.
To ku ire-iren wannan kuke jayayya da shi ko shi ne ban gane ba?
An saki- Ai abin da muke jayayya da shi dama maganan kare hakkin ɗan adam ɗin, ai ba mu muka somo shi ba. Mu muna kawai marawa baya ne.
Akwai shi a cikin littattafai.
Akwai shi dama.
Saukakku.
Eh, saukakku, ba wai mu ne muka kirkiro shi ba. Ai ana kallon humanity ɗin ne.
Ɗan adam ake mutuntaka.
Shi ake kallo. Ba wai ko aibinsa ko wani abu, a'a. A matsayin shi na ɗan adam.
Mai daraja.
Eh, mai daraja wanda Allah shi da kanshi ya faɗa haka.
Ya karrama shi.
Ya girmama shi kuma ya karrama shi. Amma sai ka wayi gari yau ka ga wani har ma yana gaya maka, ka san ko ni wane ne? To waye kai bayan yinka aka yi? Ka ku ga dai ƙarshen ƙasƙanci kenan. Yinka aka yi, ba kai kai kanka ba. To me za ka yi? So kaga waɗannan abubuwa mu su ne muke kallo.
Amma sai ka ji al'umma suna masu cewa suna rajin kare haƙƙin bil'adama, mu mu ga kare haƙƙin bil'adama ɗin da suke yi ba, ko kuma a sun fitine mu maganan kare haƙƙin bil'adama ba mu muka ƙirƙiro ba.
Akwai shi a cikin littattafai.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa, ya girmama ɗan adam. Wani abun kuma za a ma ɗan adam ne saboda a matsayin shi na ɗan adam. Ba wai a matsayin ko addinin shi ko wani matsayin shi a tunda Tunda to ba akwai, ai akwai wanda ya ce ma babu ma Allah ma.
Mutuntaka ake dibawa. Amma ɗan adam ne.
Kuma shi ya yi shi, kuma ya ce kuma ya kuma karama shi.
To Alhaji Musa, waɗannan abubuwa da suka faru, ga misalin da ka ba da da ya faru a Kano.
18 ga wata.
Ɗan jihar Kaduna, ya ka kalli wannan al'amari da ya faru a Maraban Jos da silan al'amarin nan da yadda ka bibiyo waɗannan al'amura?
Wato wannan abu da ya faru a Maraban Jos, duk mutumin kirki wanda kuma ya san kuma me ake nufi da ɗan adam, da wanda kuma ya san girmamawa da mutuntawa da Allah ya ce ya yi ma ɗan adam, bai kamata a ce an yi ma matan nan haka ba. Ita ce malama Ummul Khairu ko?
Ummul Khair, eh.
Wanda bai kamata ba, bata cancanci wannan hukuncin ba a gurin kowane ne.
To an ce
Domin me? Saboda babu inda aka kama ta da wannan laifin. Tambaya ne kawai take yi, shine kawai aka fasa kururuwa. Kuma matan nan sananniya ce, tunda ai a garin take ai.
Har da 'ya'yanta.
Mijinta ma a nan yake, da 'ya'yanta guda huɗu, maza biyu mata biyu.
Da kuma kishiyarta.
Amma mutanen nan 'yan ƙwaya marasa tarbiyya.
Yanzu haka danganta su da a 'yan ƙwaya?
Ƙwarai kuwa, ai duk wanda zai yi wannan dabbancin ai ɗan ƙwaya ne.
Ba hankali tare da shi kenan.
Babu. Ai wanda ya san abin da yake yi, yake cikin kuma hayyacinsa. Allah ne ya ce idan an zo muku da labari ku yi bincike.
Hakika.
Ba wai jika ne ya faɗa ba. Amma dan menene ba a yi wannan binciken ba?
Alhaji Musa Jika, mutanen garin nan an ce wai an shayi musu irin waɗannan abubuwa, ana sace musu yara, ana kaza. Ka san an ce wanda maciji ya sara, ko kuma wanda kila ya kasa saba da ganin tashin hankali, da ya ga ran ya ga abu kila hankalin shi zai iya komawa a kai. Ba mamaki sun ɗanɗani kuɗarsu akan waɗannan abubuwa na satan yara, shi yasa da zaran sun ga takarda ta motsawa za su ce a maciji ne.
A'a, wannan ba daidai ba ne. Ba ka da iko akan wannan, domin kai ba hukuma ba ne, ko hukumar ma takan kai gaban alkali. Bincike shi ke tabbatar da abin da ake tunani. Shari'a kuma ba ta yanke hukunci sai ta samu ƙwararan hujjoji da kuma shaidu.
An gamsar da ita.
Ta gamsu ita kanta ma kotun ma. Ƙwararan shaidu da kuma ƙwararan hujjoji. Idan babu su, koran maganan ma ake yi.
A kori ƙarar kenan.
Ana koran ƙarar.
A yi watsi da ita.
Ƙwarai kuwa. To waɗannan sai ka kalla ka ga to me suka dogara da shi. Wannan ba fa shine na farko ba. Su 'yan Maraban Jos in suna ji na, wannan ba shine abin da suka yi na kisa mara ma'ana, na ƙwaya, na rashin sanin ciwon kai, da rashin sanin mutuncin bil'adama, da rashin sanin girman ɗan adam. Wannan ba shi na farko ba. Kar ka manta sun taɓa kashe DPO Maraban Jos, suka kuma ƙona police station ɗin. Maraban Jos ta daɗe ba ta da police station. Ta daɗe ba ta da police station. Akwai wani kwamishinan 'yan sanda da aka yi a nan Kaduna. Da muna da division division na 'yan sanda guda 44 a nan jihar Kaduna. Zuwan shi shine mai da shi guda 60.
Ya ƙara yawansu.
Ya ƙara yawansu.
Da aka yi tsaro ga al'umma.
To shine har aka samu aka gyara na Maraban Jos ɗin da cell da komai. To yau ka diba, a ce har jami'in tsaro shine zai fito ya miƙa.
Ya ce amma hukumar 'yan sanda ta musanta wannan labari, Alhaji Musa.
A'a, ai
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna ya musanta wannan al'amari.
Eh, a'a, wannan Duk da musanta wanda ya yi, Ai dole mai gida ya kare gidansa, amma ai kowa yana kallo ai. Hatta matan da take cikin cell, da ya je ya buɗe cell ɗin ya fito da matan, tana cewa kada ka ba da ita ga 'yan sanda.
Ga al'umman gari dai.
Kada ka ba da ita ga al'umman gari domin kashe ta za su yi. Akwai wani kafa na yada labarai sun ce har muryan matan suna da shi. Don jiya na saurare su. Sun ce har muryan matan suna da shi, wanda take ce ma shi DPO ɗin kada ka ba da wannan matan. Sai da ya zama ana jani in jaka tsakanin ita matan da ke cikin cell da shi DPO ɗin. To abin da za ka tambaya a nan sai ka ce to ya ma san aikin shi kuwa? Shin ma a cikin hankalin shi ma yake ma tukunna shi kanshi ma DPO da ya wannan aika aika? Ko ko yana shan wani abu ne? Ko ko ma ya sha ne?
Ko kila ka san yanayin jama'a yadda aka taru.
Ko ko ba su da kayan aiki ne a gurin?
Da a zo kila a yi ta kashe-kashen mutane ƙoƙarin ceton ranta da wasu abubuwa.
Menene dalilin da yasa aka horar da su? Ai an horar da su ne don su kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu da kuma mutuncinsu.
Dabarar tsaron cikin gida.
Abin da aka horar da su kenan. Kuma horo ne kuma wanda yake kuma ɗaukar lokaci. Tunda ni na tabbatar Wudil ya yi da ilimin shayi ya shiga aikin ɗan sanda har ya kai ga chief superintendent na 'yan sanda. Amma a ce irin wannan sakarcin da rashin sanin ciwon kai da rashin sanin aiki da rashin ƙwarewa a aiki.
Alhaji Musa Jika, ana maganar cewa kila yadda gidan mai anguwa aka kare ta kuma aka je gidan mai anguwa aka ɗauko ta, wai wasu sun ce da kamata ya a raba ta da garin ma.
A irin wannan aika-aikan. Ai shi mai unguwan shi ya kai ta police station ɗin.
A kai su wasu wurare.
A cikin police station ɗin ai aka tange yake yi. Da gate kuma da komi. Wancan lokacin da aka yi police station na Maraban Jos wanda nake ce maka sun kashe DPO kuma sun ƙona police station ɗin. Ai zamanin Sarki Shehu Kasimu Sarkin Mararraba.
Wanda da Alhaji Mamman Shata ya mawaƙa.
Ƙwarai kuwa.
Usmanu Kasimu Sarkin Mararraba.
Ƙwarai kuwa, ya daɗe a prison kafin ya samu kanshi. Tun da ya fito bai ƙara lafiya ba har ya koma ga Allah. To gashi an sake maimaitawa. Kada Mararraban Jos su ɗauki wannan ɗabi'an, saboda ba za ta ɓulle da su ba kuma ba za ta kai su kuma ko ina ba. Amma a ce kana DPO, za ka iya kiran command ga baki ɗaya ga halin da ake ciki. Wanda in suka kunna jiniyansu duk motar da ke hanya za ta kauce cikin minti 20 sun isa Mararraban Jos.
Amma jama'a ne fa Alhaji Musa sun Hatta abokan aikin yan jarida fa da suka shafa.
Ko mun yawansu. Ko mun yawansu. To ai shine yake nuna maka cewa hali ne na ƴan ƙwaya da kuma mutanen kuma da ba su da aikin yi suna zube.
Ba takaici ba ne suka nuna Alhaji Musa abubuwan da ke faruwa a unguwarsu.
A'a. Ba takaici ba ne wannan. Ba takaici ba ne wannan.
Wai mai ilimi ba zai wannan aiki ba.
Bai zai wannan ba ai. Saboda ai shi ba mai doka ba ne ai. Ko shi mai dokan sai ya bi abin da ya kamata na abin da ya shafi hujjoji, shine mai yanke hukunci kenan. Su ba masu yanke hukunci ba ne.
Wai ɗaukan doka a hannu ne wannan?
Kwarai kuwa, ai sun ɗauki hukunci, a ya wuce ma doka, hukunci suka ɗauka a hannunsu. Aikin alkali ne suka ɗauka suka yi. Wanda ke yau ko alkali ne ya yanke mutum hukuncin kisa, ba a kashe shi a lokacin sai gwamna ya sa hannu. To su wa ya sa?
Babban shugaban tsaron jiha.
Babban shugaba shine mutum na ɗaya akan abin da ya shafi tsaro.
a jiha Gwamna.
Sai ya sa hannu, shine gwamna. To daman da dokar ƙasa ne ta bashi su suka ɗauka suka yi amfani da shi. Suka zama su ne gwamna.
Saɓanin abin da doka ta yadda.
Ƙwarai kuwa. Wanda yake sai kotu ta yanke hukunci, an kai ga har ma kotun ƙoli ma tukunna. An tabbatar da hujjojin da aka kawo gamsassu, an gamsu da su kafin a yanke mutum hukuncin kisa.
Wai dan dai a kare ran ɗan adam.
Dan dai a mutunta shi kuma a karrama shi. Dan me yasa aka ce ba shaidan ba da wanda ake zargi yana zina sai an kawo mutum huɗu wanda suka zo suka tadda turmi da taɓarya?
Suka tabbatar.
Suka tabbatar, amma in uku suka ce su sun tabbatar sun gani, na hudun ya zo ya ce shi dai ya gansu cikin mayafi, waɗannan ma sai an musu bulala.
Dan a gargaɗe su.
So saboda haka mutanen Maraban Jos da suka yi wannan aika-aika ɗin, wasu daga cikinsu, don ba za a ce duka ba, meye madogaransu?
An ce wai an fantsama ihu ne, wata mata ta ce to ar ka san kuma yan kiɗan ki na jiyo kila.
To fantsama ihu shine mene?
Wai alamar ga
Shine hukunci?
Wai a kawo mata ɗauki kenan.
Shine nake tambaya, shine hukunci? Ai hukunci shi yana zuwa ne a bisa hujjoji da kuma Abin da aka tabbatar da shi, amma ba irin wannan ba.
abin da aka tabbatar.
Dan na ihu na ce na ɓarawo, sai jami'an tsaro sun zo tukunna, sun ɗauki mutumin nan, sun yi bincikensu, sun tabbatar da abin da suka iya ganewa, sannan a ɗauka kuma a kai kotu. Alƙali kuma ya gama nashi bincike, ya tara hujjojin shi da shaidu, domin duk shari'an da aka yi maka babu hujja babu shaida, koranta ake yi. To amma su meye shaidan? Ai sai su kawo wanda aka sata ɗin. Ga ta ai mun gani ga abin da ta sata, sai su nuna don ya zama shaida.
Wai su kawo yaran kenan?
Eh, su kawo in dai da gaske suke yi.
Malamin ta ya magana, ya ce wai an ce an ganta da buhu, ya ce ƙarya ne. An ce an ganta da yara, malamin ya ce ƙarya ne. Wai tambayar inda ake muhadara tare da
Abin da ta tambaya kenan, shine kawai aka fantsama ihu. So kaga wannan wani haɗari ne babba, kuma zai kuma ci gaba da ɓata tarbiyyan arewacin Najeriya.
Wai zai yana so kenan?
Eh, saboda ai ba nan ake ta maganan cewa tarbiyyan arewacin Najeriya ya taɓarɓare ba. Yaro zai ka ga yana abu amma ba za ka yi mashi magana ba. To kai yanzu za ka ga yara ne suna zaune suna wani abu wanda yake na rashin kyau, za ka ce za ka yi magana? Su maka shari, su maka ihu.
Balantana haka ya tambaya.
Balle har kai tambaya. Su maka ihu, a kawo a su ce kaza da kaza, shikenan fitina ya shige ka.
Alhaji Musa, ashe akwai haɗari kenan a cikin
Akwai haɗari sosai babba kuwa, ina gaya maka. Ai haɗari ne babba. So kaga wani abu ne wanda yake mu yanda muke kallon shi lalacewa ne ya faɗo ma al'umman arewa, wanda yake sai mun koma mun yi gyara. Mun koma mun tabbatar da muna magana kuma da murya ɗaya. Sannan kuma mun koma kuma mun san darajan yau da idan aka ce maka wannan wani dattijo ne a unguwa shi kaɗai, in yi magana ta zauna. Amma yau akwai shi? Ka dai duba dai a ce mai unguwa guda ya shiga da matan nan gidan nan, mutanen ba su ga darajar wannan mutumin ba. Aka rungume ta aka kai ta police station inda tana gani ta kai tudun mun tsira. Ashe nan ne ma makasanta. Ba a tada mota guda tukunna a nufe masu zanga-zanga din a guje da mota da matan, a fitar da ita daga gurin. A kai ta Rigacikun ko a kai ta New Barrack police station.
Inda yake mafi kusa.
Ko kuma a watsa tear gas. Duk inda aka watsa tear gas kwanso biyu zuwa uku, duk mutanen da ke gurin za su watsa. Tunda wani zai zaka ga yana kuka, wani kuma yana atishawa, mai asma ma shi ma bala'in ma ya same shi a nan gun. Amma babu. Ai sun ce wai kayan aiki ne babu.
Wai Alhaji Musa, yanzu ka zargi hukumomin tsaro kenan da sakaci akan wannan?
Akwai sakaci babba ma kuwa, wanda yake ba za mu bar wannan maganan ba. Ko da yake na ji daɗi shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya ya ce lalle lalle a yi bincike akan wannan abin da ya faru na shi DPO ɗin da ake zargi. Shi yasa ka ji na ce maka anya ma yana cikin hankalinsa. Don wanda yake cikin hankalinsa ba zai irin wannan abin da ya yi ba. Ka kai matsayi irin wannan chief superintendent wanda yake daga shi sai ka zama assistant commissioner of police.
Alhaji Musa, an ce idan kadara ta zo fa wai ido rufewa yake in kadara ta zo, saboda wannan al'amari shi yana ganin cewa sun yi iyakar yin su kuma jama'an nan za su iya far masu ko wani abu makamanta haka. Ba ganin cewa kila in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, Alhaji Musa?
Alhaji Najib, Birnin Yero akwai police station. Rigacikun akwai police station.
Division ne ma.
To division. New Barrack akwai. Duk ba za a iya communicating da su ba?
Tunda suna da talkie-talkie da ake magana da shi.
Je kama waya ma. Ai kowane DPO yana da lambar ɗan uwan shi DPO. Ba za a iya wannan ba? Sai ka fito da ita ka miƙa ma mutane. Kuma ma wai sai ma da aka cire mata ma hijabi saboda tozartarwa da wulaƙanci da cin mutunci. Allah ne ya ce ya girmama ɗan adam kuma ya kuma karama shi.
Alhaji Musa,
Bai kamata a yi wannan cin mutuncin ba. Shi yasa ka ji na ce maka ƙwaya ce kawai ke aiki. Idan ka tafi Maraban Jos, Ka kama hanyar da za ka Jos, akwai primary health care. To ka kalli nan gefen damanka, da ranar Allah za ka ga an shanye wiwi. Da ranar Allah, ba wai ko na abin nan.
Wannan fa kamar kana sanar da hukumar NDLEA ne kenan kila.
Sun sani.
Ba su yi aikin su ba kenan.
Sun sani, amma ka duba inda suke tsayawa kullum da safe.
Wai nomanta ake a wurin koko shi ne ban gane ba.
Ka dai duba inda suke tsayawa kullum da safe, hanyar da zaka je Maraban Jos. Daidai wani albarka wannan wani wuri.
Gidan mai ne ko kuma?
A'a, kamar an yi ko plastic ko an yi wani, kamar dai wasu ma'aikatan da suka zauna a gurin. To a wannan junction ɗin nan suke tsayawa, shine su ma har Road safety su ma suka samu suke raba suke tsayawa a gurin.
Wai ga inda za a je a tuhumi.
Ga inda za su je su yi aiki amma ba su je ba.
To a kila ba a san mai shi ba wurin aiki.
Ai duk inda ake wani sai da kayan maye, NDLEA sun sani.
Kuma waɗanda suke nan.
Kaman lokacin da Dikko Inde yana shugaban custom ne, da ya hana custom tsayawa a tollgate, ya ce bai yiwuwa mutum ya je Kano ya siyo kaya, ku zo ku tsaya nan ku ce wai kun kama shi kayan smuggle ne. Bayan ba ku tare bodojin da aka shigo da kayan ba. Suna ina har aka shigo da kayan? Sai ku zo bakin hanya ku tsaya kuna cewa wai kuna kama masu safaran ƙwayoyi. Shi yasa ka ji na ce maka gaba ɗaya abin in ka tsaya ka kalla na Maraban Jos aikin ƙwaya ne da kuma rashin tarbiyya da rashin sanin darajar ɗan adam da rashin sanin wane ne ɗan adam.
Alhaji Musa, ka zargi waɗannan al'amura da kuma su hukumomin tsaro da har gobe ina ƙara gaya maka cewa dai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna da kwamishinan shi na 'yan sanda kamar sun musanta irin waɗannan zarge-zargen da ake cewa shi DPO shi ya ɗauki matan nan ya miƙa ta ga hannun masu zanga-zangar nan.
Bari ka ji, akwai wani babban ɗan sanda da ne magana da shi. Na ce mashi, amma wannan DPO ya yaye irin wannan abin da ya yi ya saba ma dokoki na act ɗinsu, domin ina da act na police.
Dokokin 'yan sanda.
Dokokinsu ina da shi.
Police Act.
Eh, na ce mashi babu inda aka ce komun rikicin da ake yi ka ɗauki mutumin da ya rugo gurinka saboda yana gani kai hukuma ne, kuma domin haka kake zaune a gurin nan don ka kare mutuncin al'umman gurin da mutuncinsu da rayukansu. Amma yau a waye gari kai ne ma kake ɗauka kake miƙawa. Anya wannan mutumin yana cikin hankalin shi? Abin da ya kamata a fara bincika kenan. Ka fahimce ni? Saboda haka mu muna kallon aikin ƙwaya ne daga shi DPO har zuwa su waɗanda suka aiwatar da wannan abin akan ita wannan Ummul Khair ɗin. Domin babu wani mahaluki wanda ya isa ya mata wannan hukuncin sai an kai ta gaban mahukunta. Su wane ne kuma masu yanke hukunci? Su ne alƙalai. Sun tara hujjoji
An gamsar da ɗakin shari'a.
Da kuma shaidu wanda ya tabbatar da abin da ake zarginta a kai. Na gaya maka, ko hukuncin kisa da alƙali yake yankewa, ba wai nan take ake zuwa a kashe mutum ba.
Ko da an yanke hukuncin.
A'a, sai gamna shine sai ya sa hannu tukunna. In bai sa hannu ba, haka nan zai ta zama a gidan yari. To su da suka halaka ta su ne wa?
To Alhaji Musa Jika, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, shin ko da an kama ita matar ne dumu-dumu misali da abin da ake zargin, ya kamata a ɗauki irin wannan hukuncin misali gare ta, ko ya kake kallon wannan al'amari?
Bai kamata ba. Kamata a miƙa ta kamar yanda shi mai unguwa shi da kanshi ma ya kai ta police station. Ko da DPO ɗin yana da tunanin ana wani abu wanda yake ba daidai ba Eh, a unguwan yana tunanin kamar ya kamata ɗin ya ɗauke ta ya ba da ita.
a unguwar.
To ya kamata ya jira waɗanda suka yi koken.
In ma sun kawo koke.
In ba sun kawo koke kenan.
To amma zarge-zarge da dama da ake ta yi.
To ai zarge-zargen da ake yi, shi DPO wani mataki ya ɗauka a zarge-zargen da aka yi?
Na baya.
Na baya. Saboda in ka zargi mutum, ai hujja ne zaka kawo, hujja ake gabatar ma da kotu ai. Kamar yanzu NDLEA ba suna gabatar da ƙwayoyi da sauransu su ce ga abin da suka kama ba yawa. To su me in bai samu ba, ya suke so yayi a wancan na baya din da ake magana?
Sannan kuma a layin yaron wa ya ɓace?
Kuma yawa, kuma Sannan kuma dan wane ne aka ɗauke a wannan ranar?
A ranan. Kuma an ganta da shi?
To kaga idan ba a ganta ba, babu hujjan da zai sa a kashe ta. Shi yasa ka ji na ce maka an ɗauki hukuncin da alkali yake yi ne shi kanshi ɗin, kuma bayan ya yi sai an kai mu kuma gamna ya sa hannu, sai suka ɗauka gaba ɗaya su ne alƙalan, su ne kuma gamna ɗin, suka halaka ta. Har ana ɗaukan mashin ɗin shi malamin nata da ma ya magana, aka ɗora a kanta, aka banka mata wuta.
To wai shi mashin ɗin me yayi laifin me shi kuma?
To shi ne.
Shi kayan wa ya fata kuma shi mashin?
Saboda ya zo ya yi magana.
Ƴaƴan wa ya fata shi mashin ɗin?
Shi ne ai nake ce maka, saboda ya zo ya yi magana. To in ba aikin ƙwaya ba da rashin hankali da rashin sanin ya kamata, ya za a yi wannan?
Na wasu daga cikin al'umma.
Na wasu daga cikin al'umma Maraba.
Wasu daga ciki.
Dama ai ba duka ba. Ai har a Maraban Jos har yanzu akwai mutanen kirki. Amma akasarin waɗanda suke zaune ɗin, waɗanda ni ina kallon waɗanda suka yi wannan aika-aikan, ba mutane ne na kirki ba. Akasarin su 'yan ƙwaya ne.
Wanda zai irin wannan aiki ne.
Ina gaya maka, ba cikin hankalin shi.
A ƙona mata.
A ƙona mutum kana ji kana kallo. Idan suna ji su mazaje ne kuma suna da bajinta, su je dajin Zamfara su nuna ƙwazonsu a can. Ko su je Su je, su je.
Dazukan da ke kewaye da su ma. Dazukan da ke kewaye da su ma.
Shi ne nake ce maka, in dai suna jin su suna da ƙwazo, suna da ƙarfin da za su yi wannan, to su je.
Ko a kwanakin baya mutane nawa ne suka bar Maraban Jos ɗin ma?
To su je.
Suka bar anguwan.
Yawwa, to ga inda aiki yake, inda ya kamata su je su ƙona. Su je in sun isa, in dai sun cika su mazajen ne.
Wayanda suke wannan aikin.
Eh, amma dan sun kashe mace ai ba suna suka yi ba.
Ɓata garin ciki ake magana ke.
Ƙwarai kuwa.
Tunda akwai mutanen kirki.
Ai shine nake ce maka ai. Wannan duk wanda ya yi, komin kyawun shi, komin mutuncinsa, ya zama ni ɗan ƙwaya a gurina.
Wato ya yi aikin rashin hankali dai.
Eh, kuma da jahilci. Saboda ai Allah ne ya ce in mutum ya zo muku da magana ku yi bincike. Su wani bincike suka yi to? Ai ba ni na faɗa ba. Shi ne ya ce, shi manzo Allah ne ma ina gani. In mutum ya zo, Yawa, in mutum ya zo muku da magana to ku bincika.
Akwai ayan ma.
To babu ko ɗaya. Sai kuma na biyu, ya kamata kuma a duba isu ita kanta ɓangaren mahukunta. Domin ba zai yiwu mutumin da ake kallo ya kashe maka wani ko ya ci maka zarafin wani a ce kuma ba a ɗauki hukunci a kan shi ba, bayan ɗan lokaci kaɗan kuma a gan shi yana yawo kuma a gari.
To wasu sun yi zargin cewa akwai zargin wai kwanakin baya an taɓa kamawa, kuma sai suka ga wai an saki wanda suke zargi da wannan laifi, an ce wai an sasanta ko wani abu makamantan haka. Ba ka ganin haka ma, Alhaji Musa Jika, zai iya haɗa jama'a?
Ni ba zan yarda da an sasanta ba.
Eh, wai zargi ne ake yi.
Eh, shi ne nake ce maka ai. Ai abin da aka ce zargi, in ka ga kotu ta kori magana, to rashin hujjoji ne.
Ba hujja.
Ba hujja, ba kuma wani kwakwaran shaida wanda yake tabbatar da abin da ake zargin mutum. Babu shi. To idan ko babu shi, me kake so alƙali ya maka? Sai saki wannan mutum. Kai da ka kawo maganan, wataƙila ma baka ma zuwa kotun.
Ya zama wasan yara kenan.
Yayin ko da kotu aka shiga uku, kana cewa za ka kawo hujja da shaida, baka kawo ba, kotu me za ta yi? Sai ta kori, sai ta sallami mutum.
Lauyan wanda ake kara zai iya nema a kori shari'a.
Ƙwarai kuwa, saboda me? Saboda ba wani cikakken hujja.
Wai Alhaji Musa, anya muna cikin hayyacin mu kuwa, al'umma arewacin Najeriya?
To ai shine din nake ce maka ai. Al'umman arewa, ban san masifar da fitinar da ta shige mu ba. Na rashin tarbiyya da rashin sanin girman na gaba da rashin girmama wanda ya girme ka. Yanzu fa muna zaune ne kara zube.
A Alhaji Musa, ga jagorori ana da su.
Su wane ne?
Ga dattawa anguwa, ga su masu anguwa da hakimai da dagatai da
Yanzu shi mai unguwan da ya kai ɗaukin, shi kanshi ba an so a ƙona gidan shi ba?
Shi mai anguwa?
Ƙwarai kuwa. Ba an so a ƙona gidan shi ba?
In ba da kariya da yake?
To in akwai girmama, ya kamata a ce za a yi mashi haka? Ai sai a saurari maganar shi ai.
Wannan mata, tun da na karɓe ta, zan kai ta police station, mu je can police station ɗin sai mu ji yanda abin yake, a yi bincike a gano gaskiyan abin da kuke tuhumanta a kai. Amma babu. Abin takaici, yaranta duka ƙanana. Amma aka zo aka yi mata wannan ƙazafi, aka yi mata sharri saboda biyan buƙatan wasu mutane.
To amma Alhaji Musa, yanzu wa gari yawa ya wannan al'amari, gashi ko a hukumance an ce an kama mutane da dama fa wa'inda ake zargi.
Ai hukunci dole zai hau kansu, domin za mu yi ta bin maganan ai.
Oh, ba za ku shiru ba?
A ba za mu bari ba ai. Ai ba za mu bari ba.
Yan rajin kare haƙƙin bil'adama.
Ai ba za a bari ba ga baki ɗaya. Ai an dinga bin maganan kenan sai an ga hukunci ya tabbata a kansu. Kowanne ya je zama.
Me kuke fata hakan ya zama izina ga al'umma?
Abin da muke fata shine al'umma, kamar yadda na gaya maka baya, in ko yara ka ga yanzu suna faɗa, raɓa kawai ka wuce.
A kaka ɗaya ka raba.
To ai abu sai ya zama maka tashin hankali.
Ba fa al'ada mu ba ne, Alhaji Musa. Akwai tsawatawa, Alhaji
Shi ne ai nake ce maka.
Mutum ya raba ya wuce.
To me za ka yi, Alhaji Najib?
Wai ya nema maka sauƙi ke.
Dan ka neman ma kanka lafiya, kar a ɗauko wani shari a jefa maka.
Alhaji Musa, yanzu har mun kai haka?
Mun kai, lalacewar tamu ta kai haka, Alhaji Najib. Saboda haka kaga wani abu ne wanda yake yana da ban kunya, wanda ba a san mu da haka ba. Legas ne da ake tunanin in mutum ko ya yi sata ake rataya mai taya a ƙona shi. Amma mutanen da ake kallon ku masu hankali, har malami wanda yake malami ana kallon shi malamin addinin ya ba da shaida, malaminta ne ma ya ba da shaida a kanta, ku ce ku ba ku yadda ba.
Yana koyar da 'ya'yanku Wai arewa ta kai haka, Alhaji Musa yanzu?
Eh, ko ni yanzu na ga yara suna abin nan, ba ma zan tsaya ba ma balle in ce musu wani abu, kar abin ya juye da ni. In ko faɗa na ga ana yi, sai dai in raba mu ce.
Alhaji Musa, faruwar wannan al'amari, akwai shahararren ɗan drama a ƙasar Hausa da ake kiran shi Kamaye. An tattauna da shi a wata kafa yaɗa labaru wanda ya faɗi the same irin wannan abun da ya faru da shi. Allah ya cece shi.
Ƙwarai kuwa.
Yaro ne kawai ya yi magana, sai wani ya fantsama ihu ya ce ya face mai marina.
Ƙwarai kuwa, ina gaya maka. To ai shine nake ce maka. To maimakon a kai ga irin wannan, sai kai shiru.
Wa za a koma nafsi nafsi kenan?
To ya za ka yi, Alhaji Najib?
Gafiya tsiri da bakin ki.
To ya za ka yi? Sai dai kai ta addu'a, kana neman shiriya ga abin da Allah ya baka ko kuma ga al'umma ga baki ɗaya, musamman muna arewacin Najeriya. Tunda yanda muka koma kenan, shari da jafa'i.
Amma hakan ko zai haifar mu tarbiyyar mu da mai ido, Alhaji?
Ba zai haifar ba. Ai shi yasa na ce maka ai ana cikin wani yanayi a arewacin Najeriya wanda yake sai an yi da gaske, sai an yi da gaske kafin mutuncinmu da kimanmu ya dawo. Shi yasa ka ji na ce maka arewa mun rasa, ba mu da murya, ba mu da murya.
Ba mai ikon tsawatarwa.
To wane ne kai? Wa ka gani? Idan dai har mai unguwa, DPO, wanda ya kai matsayin chief superintendent, tun yana da anini ɗaya har ya kai chief superintendent.
A aikin ɗan sanda.
Next promotion ɗin shi da yake jira shine ya zama assistant commissioner of police. Amma a ce an samu irin wannan, ai kaga al'amari ya lalace, babu shugabanci. Wanda da ɗan sanda kawai zaka gani hankalinka zai tashi.
Da ɗan ƙolon shi a hannu kawai.
Kwarai kuwa.
Ba ma bindiga.
Kwarai, ba bindiga. Kulki ne kawai yake yawo da shi. Saboda ana girmama uniform ɗin.
Kakin shi.
Kwarai, ake girmama.
Kayan ɗamarar da kayan sarki.
Sosai kuwa, saboda an san hukuma ne. To yau kuma a ce har mai unguwa wanda yake in kana son wani abu na sa hannu a abin da ya shafi wasu takardunka, sai ka kai mishi ya sa maka hannu, ya buga maka hatimi.
Ya tantance ka.
Kai ɗan gurin ne.
Ya amince da kai.
Ya yarda da kai. Ya zama bai da kima, bai da daraja idan
An kasa bashi amana. Alhaji Musa Jika, me yasa kake ta insisting akan maganar mai anguwan nan, mai anguwan nan, mai anguwan nan? Me ya ja hankalinka akan wannan al'amari?
Ai saboda su ne mutanen da ake kallo idan wani fitina ta taso, su ne za su tsawatar.
Shugabanni na ƙasa ƙasa ga talakawa kenan.
Ƙwarai kuwa, su ne za su tsawatar, su ce a daina kaza.
To amma yanzu babu.
To amma Alhaji Musa, akwai 'yan Maraba da suke ta suka da in an ce akwai kaza kaza, wanda ana ganin cewa ai duk duniya ba inda ba ɓata gari ba kuma inda ba na kirki.
Ai dama
Su suka har suna zagi, suna nuna cewa kamar ana aibanta musu gari ko ana kaza ko ana kaza.
A'a, Ai Alhaji Najib, wato a kowane irin yanayi da kowane irin jinsi ka sama na mutane, akwai lalatacce, akwai kuma mutumin kirki.
Ba a yin jam'u.
A babu. Akwai mutanen kirki, akwai kuma lalatattu. To amma abin da zai baka mamaki, yawan mutanen ya fi ƙarfin a ce dukansu duk waɗannan yawan mutanen duk lalatattu ne. Me yake faruwa?
To akwai alamar tambaya.
Akwai ayan tambaya ciki. Me yake faruwa? Yawan mutanen da suka yi dandazo ɗin da har shi DPO ɗin yake tunanin za su ƙona police station da sauransu. Akwai abin da zai sa kai tunanin to waɗannan yawan mutanen duka a ce babu wanda ya san ciwon kanshi, ya san abin da yake yi. Tun da kusan sai ka ce kusan rabin Maraban ne suka taru a gurin.
Jama'a ne da zo fa.
Shi ne ɗin nake ce maka, sai ka ce kusan rabin al'ummar Maraban Jos ɗin ne suka taru a gurin. To dan menene dan an ce mutanen Maraban Jos ga abin da suke har za su fito suna wannan magana?
Sukan yi aibanci ma da zagi ga waɗanda suke suka akan irin waɗannan abubuwan da suka faru.
Eh, za su yi. Amma ya kamata su ma kuma su yi karatun tanasu.
Me ya faru?
Yawan al'umman da suka zo gurin domin su ga sun halaka wannan matan. A ce duka yawan waɗannan mutanen babu wanda ya isa ga masu ƙoƙarin halaka matan. Aiko in dai har duk yawan waɗannan mutanen babu wani mahaluki wanda ya isa ya yi magana, to ai abin da suke gudun a ce musu ba su da kirki ya tabbata kenan.
Da wakila al'amarin saboda ya yana ci musu tuwo a ƙwarya ne na wannan sace-sacen yara da ake musu.
Ci musu tuwo a ƙwarya ya kai na Kano? Ya kai na Kano? Su ma iyayen suna da nasu laifin ai.
Bahaushe ya ce in rai ya ɓaci kar hankali ya gushe.
Shi ne nake ce maka, su ma iyayen su ma da nasu laifin. Dan me za ka saki ɗa sakaka?
To akwai 'yancin walwala, Alhaji Musa.
Akwai shari'an da ta ce haka? Ka saki ƙaramin yaro sakaka.
Ba kula.
Yanzu magariba za ka ji ana kira, amma za ka ga yara suna ta shakiyancinsu akan unguwa. Ba su da iyaye ne?
Su iyayen ba su ma damu ba kenan.
Amma da wani mai mashin ko wani mai keke zai biyo ya bige, sai ka ga shi kenan sai a yi mai ca, in ma ya yi wasa da ƙyar zai ƙwaci ransa.
Shi ma ana iya aikata mishi kenan.
Ina gaya maka. Amma ga abin da ya kamata su yi na kula da tarbiyyar yaransu, kai in magariba ya yi kowa ya dawo gida.
A sa ido.
Sa ido. Babu.
Wannan ya nuna da yake na Alhaji Musa kamar kana zargin akwai ƙarancin rashin tarbiyya kenan.
Akwai ƙarancin rashin tarbiyya. Ko mun kuma karatun mutum, ko mun zaman shi shehi, ko mun zaman shi profesa, ko mun zaman shi dakta a ilimin boko kenan, ko kuma ko mun tunanin shi da sauransu, in dai har yana cikin waɗanda suka aikata mu wannan matan wannan abun, to jahili ne.
Karfa ainihin ta ya ce Dakta Ahmadu Gaya.
Shi ne? To shi ne abin da ya faru.
Ce wai da ganin kurji sai ya
Ko mun ilimin shi.
Da ganin kurji sai ya ɓauka.
Kuma ko mun shekarunsa, idan dai har yana cikin waɗanda suka aikata mu wannan matan wannan abun, ina tabbatar maka jahili ne.
Kowaye.
Kowaye.
Kaɗa na Alhaji Musa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kan ka tsaye.
Kuma da halin dabbanci.
Inna lillahi.
Domin Allah ne ya ce in aka zo muku da magana ku yi bincike. To ka gaya mu inda suka yi binciken. In kun kama ɗaya biyu kun kai police station an ce ba a gano wanta da wani laifi ba an sake ta, wannan ba shi ne hujjan da zai sa in kun kama na uku ku kashe ba.
Ko da an yi muku a baya misali, a tsaya sai an tsaye da hujja.
Sai an tsaye da hujja. Ba nan gun za ka ga matan suna ta yawo da 'ya'ya terere titi kwararo kwararo ba. Sai dai ka ji ana ba da sanarwa a kafafen yaɗa labarai ana cigiyan wane kaza da kaza. Ba sa son ma su faɗi gaskiyan cewa suna tare da su ne yaran suka kama gabansu. Su iyayen Shi ne din nake gaya maka.
Sakacin iyayen kenan. Sakacin iyayen ne ke.
Sosai kuwa. Alhaji Najib, in akwai wanda ya ƙoshi da tarbiyya, ba ma zai tsaya ma ya kalli wannan aika-aikan ba in ba zai iya hanawa ba.
Balantana har ya shiga ciki.
Balle ya shiga ciki. Tsayawa ma kana kallo ma a doka ma laifi ne.
Wannan aiki dai, Alhaji Musa Jika, a matsayin ka na Alhajin kare haƙƙin bil'adama, kun yi Allah waje da shi kenan wannan?
Mun yi tir da kuma Allah wadai da shi. Kuma duk wanda ya jagoranci halaka wannan baiwa Allah, bata ji ba, bata gani ba, a yi mata shari, a yi mata jafa'i. Allah ya saka mata.
Daga kausan murya.
Allah kuma wadaran waɗanda suka yi wannan aika-aika. Kuma ina tabbatar maka komin iliminsu jahilai ne. Kuma komin wayewansu da gogewansu wallahi jahilai ne.
Alhaji Musa Jika, me kake tsoro yanzu irin wannan abu da zarar mutum ya ga mutane ya tsaya zai musu sallama ko ya tambaya, kila wani in yana jin haushin shi ya fasa ihu ya ce ga ɓarawan yara ko ga ɓarawan kaza.
Ai shine ai Shine ka ji na gaya maka, yanzu zai wahala ka ga yara suna abu ka tsaya ka ce za ka yi magana.
Ana iya kwaikwaya kenan kila.
Kwarai ƙwarai kuwa. To ai zai zama kuma zai zama ai an kawo wani sabon kuma yayi kuma a arewaci.
Inna lillahi.
An kawo mana wani sabon yayin kuma a barka ihu a abin nan.
Eh, ga ɓarawan yara.
Eh, shikenan, baka ji ba baka gani ba, kafin ka ce haka an halaka ka.
Inna lillahi.
So maimakon haka, abin da ya kamata kawai sai ka wuce abinka. Na taɓa ɗaukan ɗana na ciki na.
Ɗan ka haifa?
Eh, muka tafi Kano, muka tsaya yin boli. In ka ga yadda wani mai mashin yake sintiri yana kallon kamar mako sato ɗan ma na yi. Menene dai ya gani, meye ya gani, ya je wuce. Na tada mota na muka yi gaba.
Irin kamar akwai alamar tambaya akan kake nan.
Eh, to ina ruwan shi? Mutumin da ya kwararo hanya tun daga Kaduna ya zo Kano. So saboda haka
Alhaji Musa, kana hangen wannan abun kamar a matsayin wata masifa ce da in ba an ɗauki mataki ba.
Wallahi masifa ce babba, saboda za a rasa shugabanci in dai irin waɗannan waɗanda suka yi wannan ta'addancin a kan wannan matan su ne za su zama jagorori nan gaba. Ai ko an yi ko munanan shugabanni.
Me ya kamata hukumomi yanzu su mai da hankali tun daga shi ana ta ƙoƙarin kare shi wannan DPO, amma jama'a fa a cikin zukatansu har yanzu akwai
Shi ne nake ce maka, akwai wani ɗan sandan da muka yi magana da shi, ya ce wai abin da shi DPO ya kalla, shi ma ya kai ƙololuwa don ya kai kusan deputy commissioner of police. Ya ce abin da DPO ya kalla, mutanen da ke cikin police station ɗin da waɗanda suke cikin cell ɗin da kuma dukiyoyin mutane da suke gurin, za a yi asaransu.
Duk akan ran, ga kuma ran ɗan adam guda ɗaya.
Eh, sai yana gani ai gara ran mutum ɗaya ya salwanta da rayukan waɗannan mutanen ya salwanta.
To amma akwai rahotanni an ce har yara ma an harba.
To amma sai ka tsaya kai tunanin, to shi me amfanin karatun da yi da gogewan da yi da ƙwarewan da yi?
Ƙwarewar da ya samu.
To me amfanin ta? Ai anan ya kamata ya nuna ƙwarewa. Ka gani? To amma babu. Shi yasa wani lokaci da yawa ake sai kaga ana ta zargin masu ɗibgegen kwali, a ta zargin su ma anya kuwa sun tsaya ko sun yi ko abin da ya kamata. Shi yasa ka ji Eh, shi yasa ka ji magana ta farko na ce maka shi DPO ma yana cikin hayyacin shi ma hayye wannan aika aikan.
Ba su ma san aiki ba kenan. Kila ko ruɗewa ce, Alhaji Musa.
Bai san dokokin ba ne.
Ruɗewa ganin mutane.
Domin act ɗinsu babu inda ya bada wannan dama.
Dokokin 'yan sanda.
Wallahi babu inda ya bada wannan dama. Ina da shi. Ina yawan duba shi saboda matsaloli irin wannan koda sun bijiro.
Alhaji Musa, menene kiran ka ga al'ummar arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya wurin kaucewa ɗaukar doka a hannu?
To, kauce ma doka a hannu
Ɗaukar doka.
ya shafi abin da ake ce ma tarbiyya. Dole sai fa an koma wannan shashin.
Tarbiyyar al'umma ta kanta.
A Kwarai kuwa.
Tana da tasiri a ciki?
Kwarai kuwa. To ai ita ce al'umman ai. Ai duk al'umman da ba ta da tarbiyya, Ba ta kuma da ilimi, ba ta kuma da al'ada, culture kenan a turance ko, ba ta da ainihin al'adanta wanda aka santa da shi na kunya da yakana da sanin ya kamata.
Da girmama na gaba.
Eh, to ai babu al'umma. Babu al'umma.
Da ana jin maganar manya, kila da abin bai faru ba.
Da ba zai faru ba wallahi. Malamin nan kadai, kai mai unguwan kadai ma da har ya fara ɗaukanta, shi kanshi ya kamata a mutunta shi a kuma girmama shi. Amma kaga an yi watsi da shi.
Wai an ɗauki mashin ɗin malam an ɗora mata.
Eh, saboda ai a nuna mashi iyakansa ne ai.
Ko bai isa ba kenan shi.
Eh, bai isa ba kenan ai. Ai abin da muka zama kenan.
Malamin ma bai isa ba.
Bai isa ba, kuma inda ya matsa a lokacin shi kanshi za su iya hankaɗa shi ma su banka mai wuta. Ina tabbatar maka da wannan. Saboda Kwarai kuwa, to hankali ya gushe ai.
Alhaji Musa.
Hankali ya gushe. Hankali ya gushe. Wanda yake da hankali da tunani da sanin ya kamata zai yi wannan abin da suka yi? Ai duk wanda ya yi wannan abin, kamar yadda na gaya maka, ko mun ilimin shi ko mun shaharar shi, wallahi jahili ne.
Kowaye shi.
Kwarai kuwa. Kuma bai bi kuma maganan Allah ba, kuma bai bi maganan manzansa ba. Tunda shi ya ce in aka zo muku da magana ku yi bincike. Sun yi. Sai suka zama su ne masu binciken, su ne alƙalin, su ne kuma masu kuma yanke hukunci.
Duk a lokaci guda ɗaya.
Duk a lokaci.
Har sun sa hannu.
Sun gama. A to tunda an kashe ta. Malamin ma da ya buɗe baki ya ce almajirarsa ne ma. Ina gani kamar malamin ana ce mai Umar ko Umar Wali, ina gani kamar something like that ne ce haka ne. Haka sunan nashi.
Kuma shi ne Ma shugaban Jibwis.
Kwarai kuwa.
A Maraban Jos.
Eh, har yi magana amma kaga ba a saurare shi ba. To waɗannan mutane me zaka ce musu? Shi yasa ma 'yan Maraba su ce suna suna zagin masu maganganu a kansu.
Zagin masu
Ya kamata sai su kalli tarin mutanen da suka je police station ɗin. A ce duk tarin nan babu mutum ɗaya wanda zai mata wannan tarin jama'an magana su ji. Aiko abun turne kuwa ga wannan al'umma.
A yawan mutanen da.
To ai kusan rabin Maraban Jos ɗin ne. Kusan rabin Maraban Jos ne. Shi yasa ka ji na ce maka kar ka manta ya taɓa faruwa sun kashe DPO.
A aƙi lokacin ba a haifi waɗannan yaran ba da suke ta yawace yawace da zanga-zanga.
To ko Ko ba a haife su ba, ai iyayensu ai sun san abin da ya faru.
Ba su da tarihi kila.
Iyayensu sun san abin da ya faru.
Lokacin Usmanu Kasimu.
Su lokacin Shehu Usman Kasimu yana sarkin Mararaba suka kashe DPO suka kuma ƙona police station ɗin.
Sarkin Mararaba.
An daɗe babu police station a Maraban Jos. An daɗe babu. Na gaya maka da muna da division division guda 44 ne a jihar Kaduna.
Kamar yadda ka faɗa.
Kamar yadda nake baka bayani. CP Muri, shi yanzu AIG ne amma retired. Shi ya mai da shi ya zama guda 60. Shi ne har aka samu aka farfaɗo da na Maraban Jos. Amma diba the same wancan abin da ya faru wanda nake ce maka Shehu Kasimu sarkin Mararaba ya daɗe a kurkukun jihar Kaduna nan gidan yarin abin nan gidan gyaran hali da ake ce mashi yanzu. Ya daɗe a gurin kafin ya samu kansa. So tarihi ne maimaita kansa. So su koma su binciki tarihi da me ya faru irin wannan ya zo kuma ya sake kuma faruwa.
To yanzu binciken da ake cewa za a
Da sai su ce mana su tun da suke haka bai taɓa faruwa ba. Amma ya To shi ne nake ce maka ai.
O, an taɓa yi?
An kashe DPO wani mutumin Katsina, aka kuma ƙona kuma police station ɗin a Maraban Jos. Maraban Jos ta daɗe ba ta da police station. Daga baya ne aka yi wannan har aka yi mata makatanga. Ka je ka tambayi kowa wanda dai tsohon mazaunin garin Maraban Jos ka ji. Lokacin sarkin su Shehu Kasimu sarkin Maraba ya daɗe a nan prison na nan jihar Kaduna. To dan kuma sun yi wannan kuma yanzu har sa fito suna magana ba su san tarihin wancan abin da ya faru ba.
To ana ganin kila gari ne na mutanen da suke zaune da yadda ake kila masu zaman kansu da ake gani misali.
Ai ai duk wanda ya ce Shi ne ai nake ce maka. Ai ya kamata duk in suka ce an zage su, to su kalli yawan al'umman da suka yi dafifi domin kawai a ba su wannan mata su halaka ta.
Rai ɗaya.
Eh, a kalli in dai yawan waɗannan mutanen babu wanda ya isa da su, to ai ku wannan al'umman da za a yi tur da su ne.
To bai kamata ma su ji haushi.
Wanda ya je gurin, wallahi bai kamata su ji ba.
'Yan Maraba Bai kamata su ji haushi.
Wallahi bai kamata su ji ba.
Dan kun faɗi ra'ayinku.
Eh, saboda ai rabin Maraban ne suka je gurin ai.
Maraba fa tana da yawa a Alhaji Musa.
To mutanen kuma da suka je gurin fa, ya zaka kwatanta su da yawansu? Ya zaka kwatanta su da yawansu?
'Yan zanga-zangar kenan?
Kwarai kuwa, ya zaka kwatanta su da yawansu?
Suna da yawa gaskiya.
Amma babu wani mutum ɗaya wanda ya isa ya yi magana a ji.
Ba mai unguwa ba.
Mai unguwa an fi ƙarfinsa.
Ba malamin addini ba.
Malamin addinin an karewa ma mashin ɗin shi ma aka karɓa aka ɗora don a nuna mashi iyakan shi, shi ma a jira ake yi magana, shi ma ta hau kan shi.
Rai ya ɓaci ne, Alhaji Musa.
A'a, baƙin ciki ne da hasada da ƙyashi. In banda haka, me ya haɗa mashin da wannan abu?
Alhaji Musa, yanzu menene fatan ku ga wa'annan da ake ganin cewa akwai wa'anda ba su ji ba ba su gani ba, Alhaji Musa, an kama su. Wani rahoto da muke samu, wance wata an ce ta sauka daga tafiya ma ta dawo, ita ma aka haɗa da ita lokacin da ake yin kamen nan. Menene kiran ku kuma a matsayin ku na 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama wurin ganin cewa a hukunta masu laifi, wayanda ba su da laifi al'amarin nan a sake su?
Bincike ne zai tabbatar da haka. Bincike ne zai tabbatar da haka.
O a nan an yadda a yi abin da su suka kasa yi?
Eh.
Na bincike ke?
Kware kuwa. Ai bincike ne zai tabbatar da haka yi. Ai ba za a irin nasu ba. Su ai sun yi abin ne a jahilce da kuma rashin sanin kuma me zai je ya zo. Ka fahimce ni ai.
Mace ɗaya ta jefa jama'a cikin wannan bala'i.
Kwarai kuwa, ƙwarai. Kuma 'yan sanda ina gargaɗin su.
Su 'yan sanda?
Eh, da su daina.
Yaya?
Kaga yanzu akwai da yawa da daman su wasunsu. Tunda ko ni ina magana da su. Sukan ce da a ce musu ma ga ɗan ta'adda an kama shi, gwanda kawai a ce su zo su ɗauki gawan ne ma kawai. Sun fi jin daɗin haka. Inda sun san ba abin da za a gani. To Alhaji Najib, al'umman da suka kai haka, jami'an tsaron da suka zama haka, ya kake so su abin nan? Abin da ake maganan gogewa da ƙwarewa.
Sanin aiki.
Eh, ai shi DPO da kaga ana ta zargin shi, ai ko mun kirkin shi, wannan karan ya zama bai da kirkin.
Wasu sun ce ma za a iya fitar da can baya ma ba a sani ba, in ji wasu.
Shi ne din nake ce maka.
In ji wasu.
Shi ne din nake, ai na san police station din ai. Na san gurin. Ko mota na da ne taɓa haɗari da ita, ai can na je na ɗauke ta ai. Ai na san station din. Ka gani? So saboda haka wannan wani bincike ne zai tabbatar da ko ta sauka a mota ne aka yi round da ita ko wani abu can daban, wannan kuma bincike shi zai tabbatar.
Ko inda ba su ji ba ba su gani ba, Alhaji Musa.
A'a, to ai bincike ne zai tabbatar. Ai dama ai gudun masifan kenan.
To a kila ba ma 'yan zanga-zangan ba ne za a To, Alhaji Musa, zaune.
Tsaya mana, Alhaji Najib. Ai dama ai abin da yasa ake gudun fitinan kenan.
Wata ko fitina tan ne. Ku ji tsoron fitina.
Yawwa. Saboda in ta zo, da wanda ya ji da wanda bai ji ba duk zai shafe shi. To amma me maganin abin? Ka ba da kyakkyawan tarbiyya ga zuri'arka. Domin tsayawa ma a gurin kana kallo laifi ne. Dan baka hana ba. Yanzu shi wannan malam ba gashi ana ta maganan shi ba.
Ƙoƙarin da ya
Da shi da mai unguwan. Amma ka ji ana ba da maganan kirki akan shi DPO? Saboda ana gani ai ta kai tudun mun tsira ne, ko mun kirki shi.
Ko kila ko akwai masu jin haushin 'yan sanda ne, Alhaji Musa, ba mamaki za su fake da wannan al'amari su a aibanta 'yan sanda ake gani.
Ai ya kamata kowane division ya kasance akwai tear gas mai ƙarfin gaske. Wanda in irin Eh, in irin duk inda aka jefa kwantsa ba a yin zanga-zanga a Abuja.
Barkonon tsohuwa. To Alhaji Musa Jika, menene kalamanka na ƙarshe da kuma kiranka ga kowane ɓangare? Domin ka riga ka yi nan ga iyaye baka ƙyale su ba, su kansu 'yan zanga-zangar nan baka ƙyale su ba, hukumomin tsaro ma ka nannage su. Ina kiran ka jumlatan ga baki ɗaya wurin ganin cewa mu koma ga asali tarbiyyar da aka san mu a arewacin Najeriya na cewa mai anguwa kaɗai ya isa ya ladabtar da kowa, ya tsawatar, ya sa a yi, ya hana a yi, ya kuma ba da umarni kuma a bi, da wanda ke ƙaunar shi da wanda bai ƙaunar shi, da wanda ke addinin shi da wanda baya addinin shi. Idan ya ba da umarni ya zama doka, za a ɗauka. Ina kiran Alhaji Musa Jika akan wannan al'amari?
Sai gwamnati ta ba su ƙarfi sosai.
To masu unguwannin?
Ƙwarai kuwa.
A mai da su wani abu?
Da a dai jihar Kaduna ɗin nan, mai unguwa 1,000 ake biyan shi.
Amma duk yaron da ya ɓace, gidan shi ake kaiwa. Yanzu ne aka ce ana ba su ko 15,000 ne, na dai manta dai.
Shi ma fa a ɗan Ihsani ne ba.
Mai unguwa nake gaya maka. A jihar Kaduna ɗin nan. Amma inda mai unguwa yake karɓan kuɗi mai yawa sai Kano. Saboda sai da na tambaya a Kano ɗin ai, na tambayi wani mai unguwa da ya gaya mu tun ma ana ba namu na nan 1,000, su ana ba su dubu sha takwas.
Dubu ɗaya Ma wasu ne fa.
Shi ne ɗin nake ce maka ai.
Wata ƙaramar hukuma ce.
Alhaji Najib. To ya za a yi wanda yake ba shi yasa kake gani rigingimun gona da filaye yake ta cin su ba? Ka ba mutum mai unguwanci amma baka ba shi abin da zai riƙa sarrafa rayuwar shi ba.
Kuma kana so ya yi maka aiki.
Kuma kana so kuma ya yi aiki, kuma in masifa ta taso kuma sai a ce mai unguwa.
Kura da shan bugu.
To ka gani.
Gardi da ƙwace kuɗi.
To ka gani me ake masu? Wani taimako gwamnati take musu? Ko sai dai ta tara su in lokacin zaɓe ya zo shine ta yi amfani da su.
Suna polio fa.
Susuwa?
Su masu anguwannin suna yawon ɗiga polio.
To ba daga shekara sai shekara ake ba? Yanzu ya kamata a ce mai unguwa yana bi gidan mutane yana ɗiga musu polio. Sarauta ce fa.
Saraki ne shi ma.
Shine nake ce maka sarauta ce fa.
Matsayin kansila yake fa.
Shine nake ce maka. Sarauta ce.
Kuma daga gurin shi ake karɓar rahoto na ƙasa ƙasa.
Kwarai kuwa.
Ya ba da bayanan sirri.
Kwarai, to amma ya kamata a ce yana wannan.
Shi kan shi bai natsu ba.
So waɗansu masu poliyon in ma ba suka kasa cimma abin nan ba zubar da magungunan suke ba a cikin kwata. Kuma in ta ɗauro za ka samu duk da hannun masu unguwanni.
Alhaji Musa, menene bayanan ka da ƙarshe akan wa'annan al'amura da kuma jan hankali ga baki ɗaya?
To jan hankali shine farko dai kaga malamai su ji tsoron Allah.
Malaman addini.
Kar su tsaya ga batun Kala Ƙato,
ko mai da martani,
Shi'a, ɗan bidi'a, ɗan wane ne, ɗan wane ne.
Tarbiyyar al'umma ma.
Shine jigon ai kowane ma addini.
Ginshiki.
Shine ma shi kanshi addinin ai yana da tarbiyya.
Makarimul akhlaqi.
Yawa. To ba sa wannan.
Su ƙara ƙaimi.
Yawa, to su ƙara ƙaimi akan abin da ya shafi tarbiyya da hukunce-hukunce. Amma ba wai a zauna a yi ta
mai da ma juna martani.
Waɗansu maganganu wanda yake har yanzu a barikin da ƙauye ko wanda kyakkyawan alwala bai iya ba. Su wajibi ne malamai akwai wannan aikin a kansu.
Alhaji Musa, ka dai yadda jahilci ya yi tasiri kenan.
Kwarai kuwa. Wallahi kuma komun ilimin mutum matuƙar yana cikin waɗanda suka aikata wannan, wallahi jahili ne.
Kaɗan.
Yes, jahili ne. Komun iliminsa kuwa.
Kalaman ƙarshe, Alhaji Musa.
Shi ne kawai iyaye su zama masu sa ido akan ‘ya'yayensu. Domin Alhaji Najib, shi girma da mutunci da duba cewa da girmamawa yana haɗuwa ne ta yanda ka riƙe iyalinka. Sai su girmama ka, su mutunta ka, har ba su so ma wani abu ma ya ma same ka. Amma yau kana mahaifinsu baka san ma inda suke kwana ba, baka san cinsu ba, baka san shansu ba. Kai dai iyakacinka kai ma matar ciki ta haihu, shikenan ka kama gabanka. Su kaga ba ƙaramin aiki ba ne a gabanmu. Kuma wajibi ne, wato babu inda girman kai da jin kai da jin ni wani ne irin yaranmu. Kuma ba 'ya'yan kowa ba ne, iyayensu ba kowa ba ne, su kansu ba kowa ba ne, amma sai su riƙa kallon kansu kamar su 'ya'yan wasu ne. To ya za a ci gaba a haka?
To Allah ya samu dace, Alhaji Musa.
Mahukunta kuma su kwatanta adalci akan duk shari'an da za su yi, domin rashin hukunci shine yake kawo sababin irin wannan.
Na'am. Faruwar irin wannan al'amura.
Eh, ƙwarai kuwa, rashin hukunci. Yanzu ai na farko ai na yi maka shimfiɗa da abin da ya faru a Kano ranar 18 ga wata. Na yarinyar da aka kashe saboda azabtarwa, wanda yake ana ganin ya kamata A bayanin da wannan kafan suka yi magana, sun ce ya kamata duk irin waɗannan dokokin da wai senior ya ci zalin wanda yake junior.
Seniority da ake a makaranta.
Ya kamata a soke shi.
Na hauka Da ake yi.
Ya kamata a soke shi domin hagga ita wannan Maimunatu Sani Yaro ɗin ta rasa ranta. Kuma waɗanda suka yi abun nan ana kallon 'ya'yan shafaffu ne da mai. To mahukunta su ji tsoron Allah, su riƙa hukunci na gaskiya da adalci. Sannan kuma su kuma 'ya'yan, in dai suna so su zama manyan gobe ɗin masu albarka, masu nagarta, to su riƙa bin sawun manyansu inda suka bi. Bari ka bari, yi ka yi. Amma matuƙar ba haka ba, to wannan fitinan kana ji kana gani za a yanka mutum, ba za ka iya magana ba.
Ka ka wuce.
Eh, saboda ai za a iya haɗa da kai.
To Allah shi kyauta, Alhaji Musa Jika, muna godiya.
Amin, amin, Amin,
To masu kallon mu, kun je da muka tattauna tare da Alhaji Musa Jika, Alhajin kare haƙƙin bil adama, kuma kun ji irin bayanai da shawarwarin da Alhaji Musa Jika ya bayar. A ci gaba da bibiyan shafukanmu na Tauraruwar Arewa a duka a kafofinmu na sada zumunta, masu bin mu a Facebook da kuma YouTube channel ɗinmu da kuma abin da shafi TikTok da manhajar TikTok. A ci gaba da bibiyan mu, ana bibiyar wannan shafi, ana following, ana kuma liking, ana mana sharing, har ma kuna iya aikowa da tambayoyi. Insha Allah za mu sake dawo da Alhaji Musa Jika domin amsa muku yansu daga cikin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi kare haƙƙin bil'adama da ma kuma wannan tattaunawa da muka yi. A madadin kowa da kowa, ma'aikatan Tauraruwa tun daga sama har ƙasa, ni Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa na farko lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.